Shehu ɗan ƙwarai.
Gidan atamfa da shadda. Gidan leshi har Kamfala.
Shehu ɗan ƙwarai.
Gidan lafaya da gele.
Shehu ɗan ƙwarai, gida na material.
Shehu ɗan ƙwarai Investment, ka zo mu je. Gida na shadda, leshi, akwai gele. Material, Kamfala, atamfa ma. Akwai rahusa, kayan muna da sauƙi.
Batu na kaya ba za a kai mu ba. Shehu ɗan ƙwarai ba za a fi mu ba. Don mun ɗaga tuta, mu ne akan gaba. Mun yi gaba.
So lafiya? Da na ganki haka a firgice.
Ya ba za ki ganni haka ba? Mijina sai wulakanci yake min, duk inda muka gilma da shi idan shi yana kan 'yan mata.
To ai laifin ki ne, kalli fa irin sutura da kike sakawa.
Kamar ya kenan?
Ba kya saka sutura wanda zai ja hankalin shi kamar irin kayan shagon Shehu ɗan ƙwarai.
Shehu ɗan ƙwarai?
Ƙwarai kuwa.
Hau jirgi kai tafiya ba, ba sai ka hau mota kai wahala ba, ba sai an yi kwanaki an ta jira ba. Ga sauƙi sauƙi ko Sani ba.
'Yan mata.
Shehu ɗan ƙwarai Investment.
Kan bala'i. Yara ta ci gida. Tun daga baya na gano ki ai.
Material, Kamfala, atamfa ma. Akwai rahusa.
Dawo da hankalin mijinki a kanki ta hanyar caɓa ado da suturu irin na zamani da ba a samun sa a ko'ina sai a shagon Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Mun shahara wajen samar muku da atamfofi irin na zamani masu ɗaukar hankali. Shiga shagonmu na Shehu Ɗan Ƙwarai domin tabbatar da haka, ko kuma a ziyarce mu a kantin Kwari kan titin Unity Road, gidan TM Yola, opposite CAC office, ko kuma lambar wayoyinmu 08057970000 ko kuma 08023234747. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, sauƙi da fita kunya.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami, Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe, sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i, wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Matar mutum biyu,
Wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye.
Ina Husna?
Tana gidan Hajiya.
Allah sarki, wato ita yanzu ita za ta zauna gurin Hajiya, ke kuma ki taho? Kai, kun kyauta. To kira min ita yawwa taki. Ce ta zo da Allah na shi.
Na ce wannan wani irin turare ne ke shigo min da shi?
Turaren ƙanshi ne fa.
Turaren ƙanshi ko turaren hauka?
Turaren hauka kuma, Dauda?
Eh, turaren hauka. Fitan min da shi da Allah. Dala ki fita.
Allah ya baka haƙuri.
Sai ki da haƙurin ki. Banza ba ku da yake bin bokai. Aikin banza, aikin wofi.
Na ce ki kira min Rumaisa, ya na ga kina tsaye kina tsaye.
Ai ba ta nan ne, yaya.
Kamar ya bata nan, ina ta je a daren nan?
Ta je gidan Hajiya ta kwanan mata, saboda ta ce ka ce sai ka yi kwana 3 za ka dawo, kuma sun daɗe ba su haɗu ba, shi yasa.
Wow. Haka ne fa. Haka muka yi da ita cewa zan kwana 3 kafin na dawo. Okay.
Ya me kake so a kawo maka?
Ban yi niyyar cin wani abu ba dai, amma dai kamar wanti.
To shi kenan.
Waye menene ne matar gidan?
Ok, ashe ni ne haka ne fa ko? Ah, tana gidan Hajiya kenan.
Koma dai menene wata rana.
Balkisu kuma war haka a tsohon daren nan? Tabbas ina ga akwai matsala. Hello, assalamu alaikum, Balkisu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Ya dawo kuma? Kamar ya Alhaji ya dawo. Tabbas na san dole zai neme ni. To me kika ce masa? Ban gane ba, me kika ce? Kuma ya yadda? To kar ki damu, in Allah ya yarda da sassafe zan kira ki a waya domin in ji yanda aka tashi. Ina dai mun gama wannan maganar da ke, ba na ce miki ba na son tambaye tambaye ba? Amin. Sai da safe.
Ita ce ne Ko ba ita ce ba, ko ma dai menene, wata rana sai an gane, ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum.
Ice ko dai, ice ko babu abin da ya faru tsakanin Husna da Rumaisa?
A'a, ba abin da ya faru, kawai ta ce kwana 2 bata ga Hajiya ba ne, za ta je ta huta a wurinta.
Sure?
Yeah.
Okay. Cikin za ki iya tafiya.
Sai da safe.
Adalla.
Amma daga ina aka samu matsalar nan to? Ɗazu-ɗazun nan fa maganin nan ya yi aiki yadda ya kamata. Haka na ringa ba shi umarni kamar ni na haife shi. Amma lokaci ɗaya ya canja kamar ba shi ba. Lallai dole na koma na samu malam domin ya yi abin da ya kamata. Lallai dole na tsaya a kan gidana. Don wallahi da hankalina babu wanda zai raina min hankali.
Waye menene ne matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar maganin idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar, ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata.
Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshe a jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.
Ayye, matar mutum biyu, matar gidan ga menene ne, ita ce ne.
Wai shin me yake damun ki ne?
Ni babu komai fa, babu abin da yake damuna.
Anya kuwa, yanayin fuskar ki ya nuna cewa akwai damuwa. Kawai dai ba kya so ki gaya min.
A'a, ba abin da yake damuna. Idan ma akwai abin da yake damuna, to ina mai tabbatar maka da cewa kai ne mutum na farko da zaka fara sani.
Haka ne.
Na ce in tambaye ka mana.
To, ina sauraron ki.
Nan kurkusa wace ma'aikata ce ta shigar da kamar wani ƙara haka a wajenka?
Amma me yasa kike son sani?
A'a, babu komai, kawai dai na ga ya kamata ne a tuna ɗan fara sanin wasu abubuwa da suka danganci mijina.
Gaskiya ki haƙuri, a karo na farko ba zan baki amsa ba.
To, na ji. To amma wace ministry ce?
Ministry of Foreign Affairs.
Foreign Affairs?
Wani abu ne?
A'a, babu komai, kawai dai ina mamakin girman ministry ɗin ne.
Okay.
To Allah ya ba da sa'a.
Nema matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu. Ya an kai, ya an kai hakan, buɗe kunne ku jiyo zantukan.
Bilkisu.
Na'am, ya ina kwana?
Na gajiya.
Na gajiya.
Madalla. Tun ɗazu nake so in fita wallahi. Ina son ga giftawarki kuma ban ga motsawarki ba. Shin a cikin gidan nan kuna da wani abu na buƙata ne?
Babu. Dan anti kafin ta tafi sai da ta tabbata ta ajiye mana komai.
Kina nufin ba abin da kuke buƙata? Sure? To zan tafi ne sai na dawo.
To Ubangiji Allah ya lafiya.
Thank you, na gode. Madalla.
Duniya da kallo, indai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne, matar gidan ga menene ne, ita ce ne ko ba ita ce ba, ko ma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na.
Maria. Bismillahirrahmanirrahim. Maryam, wannan yawaita tunanin da kike ba shi da amfani. Gashi na lura tun jiya kike yi, na yi na yi kuma ki gaya min me ke faruwa kinki.
Umma, na yarda da cewa in dai talaka ne mutum a cikin wannan ƙasar, to tabbas ba shi da wani jin daɗi ko kwanciyar hankali.
Haba Maryam, me kika rasa kike wannan magana?
Umma, wallahi ba a ɗauki talaka a bakin komai ba idan aka zalunce shi a cikin wannan ƙasar. Kana ji kana gani an zalunce ka, baka da daman da za ka ɗauki wani hukunci ko kuma ko ka kai gurin hukuma ba wani hukunci da za a ɗauka, sai dai kawai a saki mutum in ma zaluntan ka ya tafi kawai ya ci gaba da rayuwarsa. Kai kuma sai dai ka bar ma Allah kenan kawai zuwa ranar sakamako.
Maryam, me yasa kike wannan tunanin kuma a daidai wannan lokacin?
Saboda jiya na fita na haɗu da Ammar. Kuma tun kafin ma a gama shari'an har ya fara yawo kenan.
Maryam, wani Ammar kike magana?
Amar ɗan gidan Honorable mana Umma, wani Amar zan yi magana bayan shi? Kuma Umma, kin ma san menene abin tashin hankalin nan? Ya yi min barazanar cewa in dai a cikin ƙasar nan ne, idan sun mun koma menene sun ci bilis saboda babu abin da za a iya masu. Wai saboda ni 'yar talaka ce ba ni da gata.
Yanzu wannan yaron mara kunya shi yake faɗan wannan magana?
Tabbas shi ne Umma. Kuma ya ce abin da suke shirya min nan gaba ya fi wanda suka aikata min a baya.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji, wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan chemical ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Chemical ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanonsa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wanda nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiyya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin Wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba. Sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljini namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi, yawanci za gani bai barin mace ta armi. Wani kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljini wanda yake hana mutum ci gaba a rayuwarsa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kuma ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Ina mutanen da suke cewa sun yi magani, sun yi magani, aljani bai rabu da su ba? To abinda ba su fahimta ba wa'ansu, Aljani yadda ka san tsuntsu ne. Tsuntsu idan ya zo ya gida ya kwai a cikin gidan nan, ko da ka kora shi fito, saboda wannan dalilin kwan nashi sai ya dawo. To haka shirin aljani yake. Idan ya ma mutum ajiya cikin jiki, to ko da an kora shi sai fa ya dawo. Inda aiki na sha bamban, kamun in kora aljani sai na sa cutar da ya sama a cikin jikin ya kwashe ta kwata-kwata. Sannan aiki na inda ya sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki, ko ta waya ko a fili, zan sa ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, da izinin Allah za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Mutane sun sani haka lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ne tarne, da ka je ƙarshen hanya inda ta rabu huɗu za ka ga akwai rumfa wurin. Da ka tambaya da Malam Taso Dan Gado za a ga dama inda nake insha Allah. Albishirinku mutanen Najeriya, nesa ta zo kusa, mun buɗe muku ofis ɗinmu a garin Katsina. Waɗanda suke Najeriya za su iya kiran lambar Najeriya kamar haka.
Biɗar tabbaci sai ka yi abin ka kan lokaci, ko sassaƙe ko ka sha dafa an ga wanda ba firgici. Dan maganin cutuka da yawa yayi ilimin binkice. Ciwon bugun aljanu sauran su ku daina cece kuce. Shirin ku ga malami tasi uku sha a warkar da ku ɗanga.
Ayye, matar mutum biyu.
Shi yasa nake cewa ki tabbatar da wannan maganar da ke faɗa kafin a kira yayarki. Gashi yanzu kin sa ta zo ta kore ki.
Ai mam, ko bata kore ni ba, ni zan koro kaina. Dan dama na gaji wannan masifar da take mani.
Kamar da gaske. Shi yasa ai na ga cewa wanda kike gidan baki taɓa zuwa ba, sai ma da na roƙa ki zo kafin nan ma kika zo.
Ta yi ko ban dawo ba, wallahi sai na ma dawo. Haba. Ba zan ƙara koma ni har abada ma ba zan ƙara koma a gidan ba. Masifatatta ce anti, na rantse da girman Allah, masifa ta yau daban ta gobe daban. Can sai ta yi ma wanda za ta yi mawa yanzu.
Can kika koma ki.
Dama sai da na miki bayani saboda gudun irin haka.
Amma malam, na yi yanda ka ce, kuma kamar yanda na faɗa maka, da farko abun ya yi aiki yanda ake so, amma daga baya da na yi kawai sai tashin hankali.
Idan kina so turaren nan ya aiki kamar yadda na gaya miki, ya zamana cewa duk sanda zai shaƙa babu tsarki a jikin shi.
To amma malam, shi Dauda fa ko kwanciya zai yi sai ya yi alwala, ta ya zan yi haka?
Wannan ya rage naki, ni dai na yi nawa. Na baki laƙani da ilimin yadda za ki aiki da shi.
To, zan sake gwadawa. Amma gaskiya na tsorata yanda na ga Dauda ya rufe ido har da zagina, ƙarshe ma har kora ta yi.
Idan ba za ki aiki yadda na gaya miki ba, to gwara ki haƙura.
Yauwa likita, ina jin ka. Wai me yake damun Hajiya ne?
To, a farko dai ina so ki kwantar da hankalinki. Sannan kuma abin da ke damunta ba wani abu ba ne wanda ya kamata a tada hankali.
Duk da haka dai yana da kyau dai a ce na san halin da take ciki.
Tunane-tunane ne ya sa jininta ya hai, shi ne ya janyo ta yanke jiki ta faɗi. To kuma cikin yardar Allah mun yi gwaje-gwaje kuma mun tabbatar da cewa insha Allahu tana cikin samun lafiya yanzu.
Haka ne, to yanzu ya jikin nata?
Jikinta da sauƙi, amma abin da nake gani magana na a sallame ta bai kamata ba yanzu, a barta a nan. In aka barta a nan za mu ci gaba da ba ta kulawa yanda zai janyo cewa mun yi solving ɗin matsalolin gaba ɗaya.
To shikenan, idan kana ganin barinta a nan ɗin zuwa wani lokaci shine mafi alkhairi, ai gwara a barta ɗin. Ni dai buƙatar ta da kwanciyar hankali na shine in ga ta samu sauƙi.
Insha Allahu cikin kulawar da muke bata wannan abin zai zama tarihi.
To shikenan, Allah ya bata lafiya.
Amin summa amin.
Na gode.
Kamar ita ce ɗaya nan zaune.
Hello?
Hello? Rumaisa, ya na ji ki haka ne, lafiya kuwa?
Wallahi kin ganni a asibiti.
Asibiti kuma? Waye ba lafiya?
Wallahi jikin momi ne ya tashi. Kin gan mu nan a asibiti, amma ba ta gado.
To, abun har ya kai ga haka?
To, ƙwarai kuwa. Ga mu nan dai, sai a hankali.
To shikenan, ni ma ga ni a hanya, dama gida zan tafi, amma dai yanzu kawai bari in zo asibiti.
To shikenan, sai kin ƙaraso.
Ok, to shikenan, sai na zo. To, asibiti? Allah dai ya sauke.
Me a daidaita juya mu je asibiti. Halmak za mu je can Hotoro. Ya jikin mama?
Jikinta da sauƙi, alhamdulillah. Gashi ma kin zo tana ta bacci.
Allah sarki, to Allah ya bata lafiya. Amma me likita ya ce yake damunta?
To ya ce BP ɗinta ne bai tashi, sannan kuma da stress, kwakwalwarta dai tana buƙatar hutu, to shi yasa tana buƙatar bacci mai nauyi sosai. Yanzu ina jin sai ta kai nan da awa 6 7 kamun ta iya farkawa.
To ai dai haka ne, ni a nawa tunanin kamar mun samu wata damar ko?
Ban gane dama ba, wani irin dama kenan?
Damar da zaki zauna a gidan mutum ɗaya mana, ɗaya kuma sai a bashi uzuri.
Yanzu Sakina, lalacewar har ta kai in rinka amfani da damar cewar Hajiya ba ta da lafiya? Ni gaskiya haka ma bai mun ba, na so a ce tana zuwa da aka duba ta aka ce mana mu wuce gida.
Ke ba za ki gane me nake nufi ba. Ai ba wai ana fakewa da jinya, ita jinyanta Allah ya bata lafiya, amma wayannan kin san ba muna ruwa. Saboda wayannan mutanen kuma shi Faruk ne ya kamata ki zauna a gidan saboda shi sabon ango ne. Idan kika yi haka kin ga shine za mu samu mafita, saboda kin ga idan kika ce mai yau ki bashi uzuri ba nan gobe ba nan, kin ga hakan sai ya dasa masa zargi a ransa. Shi kuma Alhaji Umar kin ga dama an daɗe, zai iya barin ki dan jinyar mama dai na ɗan lokaci.
Gaskiya dai ko da zan yi haka ba don raina ya so ba, don gaskiya ciwon da Hajiya take baya min daɗi.
Babu kuma in Allah yadda Allah ya bada lafiya, amma dai wannan shine mafitar.
Zan yi tunani in gani.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu ku, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantattun magunguna da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala, shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce, ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, Saman Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman Bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Wato a zahirin gaskiya na daɗe ina son ki, kuma na daɗe ina bibiyar ran da Allah zai sa in ganki.
A matsayina na mata aure, ya dace a so ni?
Duk abin da zan yi na san hanyar da zan yi in same ki.
Kin shirya zaki iya jure duk kowane irin rintsi ki zauna da Usman a matsayin mijinki?
Na amince.
Wace ce wannan za ta rugusa mana soyayyarmu na shekara 2 da muka gina?
Sunanta Rahima, Rahima Adam Mai Doki, ƙawarki. Abokiyarki tun ta yaranta.
Rahima, dama cin amana ta kuke yi?
Ke har kin kai mace a cikin matan da Usman ya ci amanar su?
Kaɗan kika gani, don sai na lalata rayuwarki, na gigita rayuwarki yadda ruwa ma sai ya gagare ki sha.
Ashe ke azzalima ce? Ashe ke ba kya tausayin ɗan adam?
Me yasa ke cutar kanki? Me yasa ke so ki dagula rayuwa auren ki tun kafin ki shiga daga ciki?
Ba umma, da wani ido zan iya kallon Zainab? Na fi san yadda Zainab take ƙaunar Usman.
Kin sadaukar da soyayya kenan, kin haƙura, kin bar ma ƙawarki.
Sakarcin banza, sakarcin wofi. In kika ga auren ki an fasa, sai dai in ba na rai.
Yanzu burina na kuɓutar da Rahima daga aurensa.
Ban gane me kike nufi ba.
Ba na so ta yi takaba ne, saboda shi ɗin gawa ne da rai, gangan jikinsa ne kaɗai yake aiki, amma tuni ya daɗe da mutuwa.
Babu wanda ya isa yana aure na tare da ke.
Lalle sai na tabbatar da cewa wasu mazan sun fi baƙin maciji dafi.
Ki mai shiru dalla.
Mareni Usman shine zai tabbatar min da cewa kai cikakken mara mutunci ne. Usman, idan ka saba barar da mutuncinka akan titi, ni ban saba ba.
Rahima, inda wanda ya kamata a ce ya ga mutuncin ki to ni ne. Me amfanin ki ce wannan an zama miki da mutuncin ki? Me ya ka?
Da kyau. Rahima, yau kika tabbatar min da cewar kin samu wanda zai iya da ki.
Ke kuma waye?
Ni mahaifinta ne. Idan Allah ya kai mu gobe, ka zo za a ɗaura muku aure da Rahima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya Hajiya, ki gode wa Allah. Da Allah danka miki komai a hannunki, ki juya waina yadda kike so.
Ai sai da ne jan wuya ne jan ido a kai. In ba dan haka ba ai waina ba ta juya a tanda ba.
Amma kin san ta kan tsiya ƙawata.
Wa ya gaya miki duniyanci ana koyon sa ne haka sama kawai? To ai darasi ne mai zaman kansa.
Naziru Ɗan Hajiya ya darkako da sabon fim ɗinsa mai suna Umarni.
Ai ko bata shirya ba dama dole ta shiga kicin ta girki dan zaman aure ta zo yi.
Ba damuwa, duk yanda kike so haka za a yi.
Gaskiya ni ba zan iya ba. Da aka kai sadakin nawa ai na ga sadakin mutum ɗaya aka biya, kuma da aka zo ɗaura auren nawa sunan mutum ɗaya aka faɗa.
Amma wannan akwai tsinanniyan mata.
Yaya, yanzu akan wannan banzan matar taka shine zaka sa umman mu kuka?
Ko uwar ubana ma bata fi uwata balle wata uwar can wai uwar miji.
Dan rufe wa mutane baki.
Hajiya, in wanda sakaci da sakarci sai ka ce wai kika fara rayuwa da ita, saki mallake min ɗa ba wallahi.
Kin nemo wa kanki matsala.
Ka je ka zauna da wadda kake so. Ni kuma zan aura maka wadda nake so. Wannan umarni na ne.
Umarni, umarni. Ba da umarni, shehin cikin daraktoci Isa Alo. Kada ka sake baka labari.